Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, ga batun da za mu tattauna kamar yadda aka yi alkawari jiya, sai kuma mu ji mai addinin ya sa a cikin ƙarin auren da maza suke yi.
To, kamar dai yadda mai gabatarwa ta faɗa, yau za mu tattauna ne akan zancen da muka ɗauko na wancan, yadda dalilai da suke sawa ma sharuɗa da aka saka na ƙarin auren na musamman ta fuskar addini. Daga sharuɗan sannan ai baki faɗi na biyun ba, kin ce na ce za mu faɗi abin kuma da yake sawa me za mu tattauna akan wayanda su ko mata me yasa ba sa son a ƙara musu auren. Ko baki faɗa ba, Anty Lami?
Eh to, ai baka faɗe shi ba ma, amma yanzu tun da ka kenan ba.
Na faɗa wallahi, na ce za mu ce saboda me.
To shikenan.
Kin san mafi yawan mata idan ka ɗauka za ga tsoro da tashin hankalin da suke daga ciki abubuwa ne ba su fi guda biyar ba, za mu zo kansu. Wata tsoron rashin aminci, me zai je faru dawo in na yi auren nan.
Me zai zo
Wata kuma har ga Allah in kika tuɓe ta za ta gaya miki wallahi ta san daman mijin nan yana ɗan taɓawa ya ji a hannunta tana wahal da shi, to ba ta son ta samu shegiyar da za ta ƙwace shi.
Ƙwace.
Sannan akwai na uku ma masu ganin wai ka a lalata musu gado ka shigo da wata. Sannan akwai masu tsoron kada ta fita. Sannan akwai masu tsoron cewar ai nuna min gajiyawa ta ce, in mijina ya aure nuna gajiyawa ce. Muna gaya wa mata, har wasu malaman sai su ruɗe su, ai ga wani addu'a ko ga wani abubuwa da in kin yi shi mijinki ba zai ƙara aure ba na kyautata ko me. Su malaman sun faɗa har ga Allah da zuciya ɗaya, kuma wannan sai ya saka matan mafi yawan lokaci abin ya zama musu ruɗani da tashin hankali. Sai ta ga duk ta yi abubuwa da malam ya faɗa ma da ma waɗanda ma bai faɗa ba ma na kyautatawa, amma mijin har yanzu zuciyarsa ta ƙi tsayawa a kanta. Ko kuma ma a yi rashin sa'a su su biyu ne, ta ga ta fi waccan kyautata, ta fi ta komai, amma kuma mijin kamar ya fi ƙaunar waccan ɗin, ya fi kyautata waccan. Not knowing cewar ita kuma da kanta ta sani, malaman da suke gaya mata sun sani. Akwai wanda za a gani zuciyarka kawai ta karkata a kansa, baka san me ya maka ba. A cikin ƙawaye ko 'ya'ya akwai wanda mai yiwuwa ya fi wahal da ita, ita kanta uwar, amma ta fi son sa. Ga wani mai binta kuma sai ta tsine mai binta akan wanda yake wahal da ita. Amma duk da haka wannan bai bata ƙwarin gwiwa, saboda an riga an rikita mata tunani ta gane kaza ba. To abin da yawanci muke faɗa kan mu zo tattauna wannan shine, ita duniyan nan da ka gani da muke rayuwa a cikinta, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ɗan adam, Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ne a cikin kujiba kujiba. Duniya is a testing ground. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa da mutuwa don ya gwada mu wa zai aiki. Khalaqal insana fi kabad. An halicci ɗan adam cikin kujiba kujiba. Wannan rayuwa da kike gani ta aure, da yake ganin kamar menene gutsuri mata ta yawa, rashin hutun wai yaushe ne mata nasarallah, yaushe hutun ne zai zo. A hakan ake yin ta, nan ɗin ba gidan hutun ba ne, kuma a ido ake tsawuriya. Wannan abin da yake ganin wahala ne shine hutun wata, kuma shine hutu na gaskiya in zuciya yake ta dawo normal. Mafiya yawan ƙananan 'yan mata in kika shiga gidansu, iya tashin hankalinsu 'ya'ya ne. Ya daman an yi hutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za su dawo da zaman gida, ya zan yi da su? Idan kika je kuma gidan babba, kullum matsalar ta ba kowa a gida, an banni kamar mayya. Yaran sun aure sun baje, kuma yanzu sai ta je ta karumo jikan wannan, ta karumo wannan, har ta zo ta dinga 'ya'ya ba ku da kunya, daga ɗauko ɗanku sai ki biyo ki zo ki ɗauke shi. Na san haka za a yi, wannan shegen mijin ne ya ce ki ɗauko ko ki zo ki ɗauke shi, ku ɗauke shi ɗin sai na mutu, ni ku banni in mutu. Sai ga kuma abin nan da ta koka a kansa lokacin da tana ƙananan shekaru, kuma yanzu ta mallaki hankalin da ta gano rahama ne. Mafi yawan lokaci suna kuka. Na kan gaya mutane, wannan yaran da kuke kuka akan sun dame ku.
Suna fa cikin manya-manyan ni'imomin aljanna da Allah ya misali da su. Wasu ni'imomin ya faɗa ya ce mala ay mala abubuwan da ido bai gani ba, bai ma taɓa gani ba. Amma wasu daga ciki saboda muhimmancin su sai ya fito da su. A ciki akwai wildanun mukhalladu, ‘ya'ya da za su dinga zirga-zirga ƙanana a cikinku. To wannan waucewar tunanin yana ɗaya daga abin da yake taimakawa gurin wata kishiyar tun kan ai miki ma ta zo. Tunda akwai wacce take kashe auren kafin kishiyar ma ta shigo.
Sosai. Sai ta shigo ta batta.
Garin balbalin ba za a yi kishi ba za a yi mata kishiya ba har nata auren ya mutu.
Sai ta rasa nata auren ba.
Kuma in ba a yi sa'a ba ita ma wacce za a auro ɗin kuma magana auren ta rushe. Kin ga biyu biyu ba biyu biyu kenan ko?
Ya tashi 2-0 kenan.
To, ita ma kai ta tashi 2-0.
Eh.
Ta tashi ba auren ba 'ya'yan ba.
Auren ba ta.
Wata ta zo ana ta wannan ɗauki ba na ɗin. Na ce to ke me yasa sai 'yan ziga an gama zige ta ta kashe aure. Na ce to ke me yasa ba ki ɗau shawara ba ki kashe auren? Ta ce ai ni abin da yasa na tsani mutum nan ba na ƙaunarsa, amma yanzu in na kashe auren ɗakin nan da zan kwana ma sai ya gagara.
Au.
Na ce to ke kin san da alfanu za ki daka ta 'yan ziga? Na ce duk wanda ya baki shawara dan za a ƙaro mata ki kashe aure, duba ki ga za ta yadda ta ɗauke ki ku tafi gidanta.
Kai jama'a. Ta ina?
Wallahi akwai wacce ta je garin wannan burtsir ɗin ta kaso aure za a ƙara mata kishiya, ta zo ta auri mai mata biyu. Mai mata biyu ita ko ta zo ta aura ita ce ta uku, ita kuma ita kaɗai ce
Ta, ita ce ta uku. Ta, ita kawai ƙaro mata wata za a yi.
da 'ya'yanta da komai.
Kuma kafin sanda ma in ma zai yi huɗun ma kafin sannan ke kin girma ma. Kina fama da 'ya'yanki?
Wai maganar da ake ta kai shekara 50.
Au, to kai kaji kuma.
Ta kai shekara 50 da haihuwa.
Ai sai dai mai 'ya'ya uku, ai mata uku.
Shi ma ai ana ta zargi da ke 'yan sharri ne mutane, wai kamar ita ta aure shi.
To ai kaji. Ai kaji. Ita ta yi wuf da shi ɗin kenan.
To dangane da shari'a, abin da ya sa na ce mu fara duba abubuwan shari'a, cewar menene ya kamata ka yi a yi la'akari da shi gurin ƙarin aure, shine saboda tunanin al'ummarmu. Akwai har shugabanni a cikinmu wayanda suke cewa a tilasta masu kuɗi su ƙara aure. Ke kya ce auren kuɗin shine auren.
Shi ne auren.
Kuɗin marayu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku riƙe har sai kun ga sun shirya, kun ga alamun shirya da hankali sai ku danƙa musu kuɗinsu.
Baka je lokacin da aka yi wani sanarwa ba shela. Duk wani babban ma'aikacin gwamnati ya ƙara aure, matsakaici ya ƙara aure, ɗan kasuwa mai kuɗi shi ma ya ƙara aure, matsakaici ma ya ƙara aure. To duk ba don ana ganin suna da samun ba ne shi yasa?
Wallahi ba samu ba ne, wallahi ba samu ne kaɗai aure ba. Anty Lami, akwai mazaje, akwai ai shugaba da aka taɓa wani basaraken gargajiya a nan garin, haka yake ganin duk mai kuɗi a ƙara masa aure.
Shi ɗin ne ai.
Wallahi akwai mai kuɗin da in ka gan shi ba za ka iya ba shi kiwon kaji bileras ya kulan ma da su ba.
Ya to, ballantana ba ta kai wannan ba.
Saboda ka san nutsuwarsa ba ta kai ya kula da su ba. To shi ne kuma wawan ciki za ka ce ya ƙara aure.
Ya to, ya je kawai abincin zai ba su kawai ina ga su ci su ƙoshi ko ya ba su kuɗin ɓatarwa.
To irin wannan ne sai ki ga an ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba.
Ba ta gyaru ba sosai.
Iyayenmu da ake raina na da, Anty Lami, komai hankalinka in suka yi ma aure ba sa sakin maciji a ciyawa, sai an koya ma rayuwa aure, sai ka zauna a gandu, sai lokacin da suka ga ka fara haƙorin hankali ya fara fito maka sannan za a ware ka.
Sosai. Sai ka fita daga gidan ma.
To amma mu me yasa yaushe muka yi lalacewa da za mu ce wai kawai kuɗi, mata sun zama kamar kawai wani abu haja a kasuwa, kawai mai kuɗi ya je ya siyo.
Haja, haja.
Shi yasa tun ta farkon ma, tun ta farkon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya samu ba'a, malamai suka dinga caccakan me ba'a ɗin nan, wanda ya sa kamar aikin haji ne, liman istata'a ilaihi sabila, wanda ya sami iko, ba a ce mai kuɗi ba.
Fi sabila.
Zai iya yiwuwa kana da kuɗi da wasu larurorin, kana da kuɗi da wasu dalilan.
Sosai, sosai kuwa.
To shi ma haka ɗaurin, aka auren ma na farko. Ya ce wanda ya samu ba'a a cikin ku to ya yi aure. Ballantana mu zo na biyu. Ita kanta ayar da malaman wa'annan ɗin da yawa suke kafa hujja da ita, maza da suke haddace rabinta. Kin san wani ma in ya tashi zai ce maka kawai fankihu ma ɗaba lakum. Farkon ayar ma ba zai ɗauko ba, da ɗatta zai saboda iya nan ya riƙe.
Ya,
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul nisa'i ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ainihin ayar ba akan ma magana auren take ba. Wani ne aka zo a cikin A cikin hadisin da Bukhari ya rawaito shi daga Nana Aisha, ya ce wani mutum ya zo yana kula da wata marainiya mace ce. Ya zo yana kula da wannan marainiyar sai ya aure ta. Duk da har a ga Allah ba son aurenta yake ba, amma saboda menene an bar wa yarinyar dukiya, shi kuma da aure a tsakaninsu. So da haka sai wub da ita ya aure ta. Ya ajiye ta baya lura da ita, baya mata komai. Shikenan sai Allah ya saukar da wannan aya. Ya ce wa in hiftum Allah tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku yi wa marayu adalci ba. Kin ga marainiya ya aura don kuɗinta.
Don kuɗinta.
Sai Allah ya ce in kun ji tsoron ba za ku yi wa marayu adalci ba. To in an maka wonin akan maraya mai uba kuma ita sai a ce ka san ba za ka yi adalci ba kuma ka auri ɗaya ka auri biyu.
To, ka aure su.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to fankihu ma ɗaba lakum. Da wasu matan a waje ku je ku auri wanda ya muku. Dan Allah ya lallashi zuciyar mutum ya bar dukiyar maraya, ya bar zalunta maraya, sai aka ce ku aura ga su nan bibbiyu kuke son aura, uku uku ne ko huɗu. A wani Imam Bukhari sai kuma rawaitowa yake cewa an tambayi Nana Aisha menene wai ma'anar faɗin Allah da ya ce wa in hiftum Allah tuqsitu fil yatama, menene Allah, menene ma'anar? Sai ta ce ai wanda ya tambaya ɗin Zubairu ne, dan ɗan uwarta ne, yake cewa ai ni fiyu ɗina ka san ai wancan kissar da na baku ta wata yarinya ce marainiya wanda wani mai lura da ita kuma da aure a tsakaninsu, sai ya yi ƙoƙarin ya mallaki dukiyarta da kyan yarinya, sai ya ja hankalin, sai ya ƙoƙari sai ya ɗauko ta, sai ya aure ta ba tare da ya ba ta haƙƙinta na sadaki ko haƙƙin da ya kamata ya ba wa wannan ba. So shikenan sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar domin ya refraining, ya hana maza yin aure don wannan, don su cutar da wa'annan marayun. A ce dole ne in za ka aura sai ka yi kula da wa'annan ayar. Shine sai Nana Aisha take cewa shikenan sai wannan ayar ta sauka, sai mutane suka zo kuma suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama suke ce masa to yanzu shikenan bai halatta ma auri marainiya ba. Sai Allah ya saukar da wata ayar ya ce yastaftunaka fin nisa, suna tambaye ka to tunda an ce kan wancan ya aura dan kuɗi, an ce wa in hiftum Allah shikenan suka ce yanzu ba aure tsakaninmu da marayu ko da da aure. Sai Allah ya ce to suna tambayar ka menene za ka ba su fatawa akan mata da aka ce kar su aura. Sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dai a cikin sura ya ce wata to shikenan yanzu za ku iya aura waɗanda kuke so, ku je ku auri waɗanda kuke so.
Gaskiya.
Wanda duk baya son ya auri marainiyar ya auri waɗanda suke so, wanda suke so komai dukiyarta, amma dai ma ɗabala ku abin da ya muku daɗi, abin da kuka ga kun gamsu za ku iya musu adalci, abin da ya ga kun gamsu za ku iya sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora muku. To shine asalin ayar. Asalin ayar ba wai umarni ne ake wa maza na wajibi ko ma na mustahabi cewar lallai ku ‘yan maza, har da wani zai ɗauka yana alfahari, haba ni faso ne sai ka ci wani basfa in zauna da mace ɗaya.
Da mace ɗaya.
Ba abin alfahari ba ne. Abin kwata-kwata an baubauɗar da ma ma'anar ayar.
Ma'anar.
Abin da Allah subhanahu, kamar yanzu ne in ce maka kada ka ɗau wannan leman da me shi, in ka san in ka ɗauka ba ka iya shanyawa kakka buɗe.
Kar ka buɗe.
Ga wasu can ƙanana ɗauki ko ɗaya kake so ko biyu ko uku. Saboda wannan kimar wannan lemon, amma ba wai umartar ka ne wai balantana ka zo ka yi min ta Shehu ja, wai Shehu ja an masa bismillah a gidan surukansa, su ko ba su san da zuwansa ba, ɗan abincin kenan. Suka yi ma bismillah kawai, shi kuma ya ga nama da waye ya sa abinci a gaba yana ci yana kuka. Su kuwa surukai cikin haushi suka tambaye shi me kuka, ya ce to ai baba banda kai ka umartan da ba zan ci abincin nan ba. Ya ce ni ban umarce ka ba, ba umarni ba ne kawai da to su ma tayi ne, ba umarni ba ne.
An maka tayi. To.
To su ma wannan Allah subhanahu wataala ba wai umarni ne na wajibi da wai har wani zai gani wai yanzu shi in bai ba makaskanci ne.
Eh.
Wani daga cikin garda muna yi da shi ya ce to ai kai ka waɗa cikin wayanda Allah ya ce in kun ji tsoron adalci fa wahidatan ku aure ɗaya. Ya ce to mu ba ga da tanwini Allah ya faɗe mu ba, fa wahidatan sai da aka yi harfa biyu. Zangardi akwai hikima.
Eh.
To shine wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan Abubuwan da ayar subhanahu wata'ala ya fitar mana a wannan kuma da koyarwar addini, dole sai ka duba yadda malamai suke fitarwa, suke cewa ability, ƙarfin ƙwaƙwalwar mutum. Anty Lami, akwai da yawa waɗanda kai in ka kalle shi ka san yana da salaha, yana da lura, amma duk sanda abubuwa biyu suka zo gabansa baya iya mayyazewa.
Ba zai iya
Yanzu ku da kuke ‘ya'ya da yawa za ga akwai wani mai lura, amma in abu biyu ya zo gabansa baya iya mayyazewa.
sosai.
Wani ya taɓa zuwa a gurin aikin mu, ɗaya daga cikin ma'aikatu ne ma kai ake wani labari, sai oganninsa biyu, wannan ya zo ya ce zo, wannan ya ce zo, a different direction, sai ya sa kuka.
To sai a gaskiya to ina za shi?
To yana ɗaya daga abin da ya kamata maza su fara lura. Duk sanda mutum ya ajiye mata biyu, abubuwa biyu ya ajiye masu haƙƙi iri ɗaya, wanda kuma kowanne ɗaya Allah zai tambaye shi akai. Shi yasa nake gaya maza, na ce gwaranci ne wai rigimar ka da mace ko rashin zaman, rashin fahimtar ku na juna wai ya tilasta ka ka je ka auri wata. Idan ka kasa resolving wannan ku samu wata matsaya, to me kuma ɗauko wata maganin matsala ne
To kuma watan nan ita ma sunanta mace, sunanta mace da nata.
da nata. Saboda haka duka mai hankali sai ya tsaya ɗai. Duk wani decision da za ka ɗauka, duk da dai wani abokinmu ya taɓa faɗa, ya ce duk wanda ka je yana zai ƙara aure, daɗin damben ya ji. Ya ce ni wallahi da nake cin ubana a gun matata ban taɓa tunanin ƙara aure ba.
Lalle kam.
Ya ce hanyar da zan fita daga hannunta nake.
Saboda in na ɗauko duk san makal.
Ya ce ni ya zan tsira da kaina nake. Saboda haka yana ɗaya daga abubuwan da ya kamata wajibin maza su dinga nazarta kafin ma shiga magana aure. Wayannan ayoyi da za a faɗa da kuma tajriba da ta zo a cikin hadisan Annabi da sahabbai, duk za a ga wane ne ya aure da irin manufar da yanzu muke ƙarin aure. Zan ƙara aure don in ci uban wanci.
Wai, kai kaji.
To ya taɓa wannan?
To,
Yaushe za ka samu salaha, za ka samu nutsuwa lokacin da kai abu don ka muzanta wani?
kuma wanin tare ma kake da shi. Rashin jin daɗin baya ganin zai shafe shi shi ma dai.
To
Daɗin ne dai ba za a ji ba kawai.
wani kuma mafi yawan lokaci wallahi mace mai hankali in ta gano kana wulaƙanta ɗaya matarka ba ta yadda ta aure ka. Saboda ta san inda kuka taho da waccan, ita ma daga nan za ta fara tafiyar, kuma inda kuke yanzu ita ma nan za ta.
Yawwa. Za a nan za ta zo.
Mara hankali ce za ta ga wai ta samu wai wawa yana wulaƙanta matarsa, ai nan yake zuwa ya gaya min shegiya ta yi kaza ta yi kaza. To ke kuma sai ki sami menene, ke sai ki zama mai rigar sirken da wata ran ba zai zo ya faɗi haka a kanki ba.
Ba tunani. Lalle gaskiya.
Wannan ɗin duk da shi ma yana ba da ruɗu ga wasu matan, sai sa su a cikin damuwa da tashin hankali. Me yasa mijina bai da wannan criteria? Bayan Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah subhanahu wata'ala ya ce to idan kuma kun ji tsoro ba za ku iya adalci ba, to ku tsaya ga matarku guda ɗaya, ko ma ku yanga in kuna da ita. To sai ce sai wasu matan sai su shiga damuwa, yanzu mijina da ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza, yaushe zai iya wani adalci, ya zai ƙara aure? Har ba ‘yar uwa mai albarka, duk lokacin da abu ya faru ki bar wa Allah. Duk lokacin da guguwar da tafi ƙarfinki ta to ki bar wa Allah. Kar ki tunkare ta, kar ki wahal da kanki. Idan mutum ya tashi mafi yawan lokaci Anty Lami ko muna wani azarbaɓi, mai ciwo daban, mai shan magani daban.
Magani.
Mafi yawan lokaci larurar da muke sa kanmu a ciki kenan. Miji ya yi kwaɓa, ya je shi ba zai iya ba, ya yi aure. Ke kuma kawai tsoron gobanki ya sa ki tari laifinsa.
Ta tada hankalinta.
Sai ki je ki tari laifinsa, sai ya zama ke ba menene kura da amshe kuɗi ne, gardi da amshe kuɗi, kura da shan bugu.
Shan bugu ba.
Sai ya zama miki kin je kin tayar da hankalinki, shikenan kin zo kina ta bambami da masifa, ba zai iya adalci ba ya aure. Da ke da shi wa Allah zai titsiye? Wa Allah zai wa tambayar dan me ka je kai abin da ba za ka iya ba? Babu hujjar da mace za ta sa kanta a cikin damuwa akan laifin mijinta don tsoron gobanta. Ta sani duk abin da kike gani dan mijinki ya aure 'ya'yanki za su tagayyara. Wallahi akwai wacce tana nan mijin bai ƙara auren ba ya mutu kuma 'ya'yan sun tagayyara. Akwai kuma wanda ya auri huɗu kuma ya mutu kuma 'ya'yan ba su tagayyara ba.
Bas ƙwarai.
Makomar kowanne a hannun Allah yake.
Abin na Allah ne ai.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wasu ayoyin ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wani abu mai rai da yake doron ƙasa sai a gun Allah arzikin sa yake. Yo sau nawa ne Ɗan autan gida shine yake zama rufin asirin gida. Akwai uban da na sani sai da ya gama cin rayuwarsa, kuma ɗan kasuwa ne, Anty Lami, ba shi da gidan da zai sa a ƙarƙarinsa. Ɗansa ne ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, ya masa gidan da ya zauna har ya sa idanunsa ya sanyi ya ji daɗin rayuwa. Balantana ke ki dinga jin tsoro, ki ƙaddara wai arzikin mijinki shine arzikinki da na 'ya'yanki. Wa ya gaya miki? Nawa ne aka mutu aka bawa dukiyar ta lalace? Arzikin yana hannun Allah. Duka wani abu da muka gani a nan sababi ne. To akwai matan da za su zo su damu kansu su gani ai to mu yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ma in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, to shikenan sai ka auro guda ɗaya. Guda ɗayan nan ma in ma ba za ka iya ba, in kana da baiwa sai ka ɗauka, saboda ka kasa ba za ka iya musu adalci ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wata ayar daban, ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Adalcin da Allah yake faɗa a cikin wancan sura ba irin adalcin da mata suke ɗaukowa ba ne. Kin san concept na adalci, Anty Lami, ko da a social science suna cewa akwai justice, akwai equality. Justice shine adalci, equality kuma shine daidaito. Yadda in ka zo ka auro 'yar ficika irin 'yan ƙana masu ƙananan halitta, ka siyo mata shadda yadi 3, ita kuma waccan tubarkalla kallabi tubani tana nan ajiya guda, in ji wani yana kamar an juye tifa. To kuma sai ka ce shadda yadi 4 zaka, yadi 3 zaka bata daidai da wannan.
Ina.
Wannan ba shine adalci ba.
Ba shi ne adalci ba.
Ba shine equality ba. Adalci daban da shari'a take faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce ko da kun so ku yi adalci ba za ku iya yin adalcin ba. Wanda wa'annan mata suke gani ya wahal da su. Adalcin da Allah yake buƙata shine kamantawa na basic na rayuwa, shine atu kullu zu haqqin haqqahu, ka ba duk ma'abocin haƙƙi, ko kuma abin da Thomas Hobbes yake faɗa, ya ce give everyone according to his due.
Haƙƙinsa ba.
Kowa ka ba shi gwargwadon abin da yake da buƙata. Wancan ɗirkekiya ta ci yadi 8, wannan ƴan mitsitsiya ta ci yadi 3, sai ka ba su.
To, ta ci yadi 3.
Shine treatment ne. Kar ki sa wa ranki wai mijinki wai sai ya zama in ya zo nan in kika ji yayi dariya a ɗakin wance, in ya zo ɗakin ki kina lissafa dariya shida ya fa, shege duk shida in ya zo ɗakin ki sai yayi dariya shida.
Ni ya yi biyu sai yi biyu sai faɗa.
Ko yayi biyu sai faɗa. To yanzu kawai ya zo ya kama dariya shida, ai sai ki kirawo mutane ki ce wa da anya kuwa.
Kuma bai san me ya aka yi, me aka yi a can aka yi dariya.
Me aka yi ba? Ƙarshe wauta ta yi yake mata dariya, ita tana nan tana zumbura baki ya ci min mutunci kawai don na yi abu na kuskure kana ta min dariya. Ke kuma kina nan kina jin haushi, ke ma ana mai wata dariya.
Ke ba ita ba a yi mata ba.
Ba ki san dariyar dariya kamar wannan ne zai zama alaika ko laka. Zai iya zama da kai ake dariya, zai iya zama kai ake dariya. In ji ɗan Fulani ya ce me ba a yi ba aka kai ko mai dariya za ka ci gidanku. To wataran dariyar ma kika jiyo ba ma takin ba ce. Wallahi mafi yawan lokaci, Anty Lami, mun taɓa faɗa. Allah, Allah, mafi yawan lokaci matar da miji ya fi lura da ita ko ya fi bata mai da ita ‘yar gata ba ita ya fi so ba. Wata kawai masifar ta yake tsoro. Ko kuma wata ya gane abin da zai zaunar da ita kenan. Shi kuma yana son ta zauna ɗin.
Lalle.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi yaƙi, da aka dawo daga yaƙi ga sanda ya fatawa Makka, bayan ya fatawa Makka da aka samu ganima sai ya ɗauki abu mai tsoka kamar raƙumi 100 sai ya ba wa mutumin Makka da ya musulunta yau. Su ko mutanen Madina da suka musulunta shekara 10 sai ya bar su haka, sai ruɗu ya fara yawo ai kama Annabi ya fifita mutanen, sai ya ce a zo da mutanen Madina.
Shekara.
Da ya sa su a gaba, doguwar kissa ce, amma daga ciki ya ce musu akwai waɗanda muke ba don shi ne zai zaunar da imaninsu. Ce amma akwai waɗanda mun yadda namu ne. Ya ce ku yanzu bai muku daɗi ba kowa ya tafi da dabbobi ko kuma ku tafi da annabi garinku. Bai muku daɗi ba? Ya ce a guna wallahi kowa da kuka gani babbar riga ne, ku ne 'yar cikin.
Gaskiya.
Sai suka sa kuka.
Allah sarki.
Ba wanda wai ka ba abin duniya shine alamar so ba. Na taɓa gaya muku karuwa nawa ne suka tsani matan aure. Ke kina kuka ya kashe mata 50,000. Shi kuma ita kuma tana kukan da ina da mutunci a gunka sai ka kai ni gida. Ka auren ka kai ni gidanka. Wataran abin da muke da shi ya fi abin da muke so mu samu. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, in Allah da za mu ɗora.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon.